Asirin mallaka, in ka ji ana asirin mallaka ɗafardu, to wannan shine asirin mallaka na yankan shakku. Asirin mallaka wanda yake in dai ana zancen mallaka a dai wannan doron duniyar da muke ciki, to fa magana ta ƙare. Eh, in dai mallaka ce, ko kina so ki mallaki wani saurayinki ko wani bazawarinki ko wani mijinki ko wani namiji daban, kina so ki mai mallaka ta fitar hankali, gigitacciyar mallaka, to fa zance ya ƙare. Ko kana so ka mallaki matarka ko bazawararka ko budurwarka ko wata mace daban, kana so ka yi mata mallaka ta fitar hankali, mallaka ƙada'an. Eh, in ka ji an ce ƙada'an, kamar a ce an yi wa mutum kisan gilla, to wannan shine ƙada'an. Kana so ka yi mutum mallaka, gigitacciyar mallaka. Eh, ya zamana ka yi mai mallaka kwab ɗaya. Eh, a nemi zuciyarsa a rasa, tana tare da kai. To wannan asiri ne na musamman. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum fadhkuruni adhkurkum wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To kamar yadda muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallaka ƙada'an. Eh, wannan asirin na mallaka sadidan ƙada'an. Eh, in kana da wata mace da kake so ka mallaka, ko akwai wata mace da kake so tana ma rawar kai, tana yawan tsayawa da samari don ranka ya ɓaci ko wani abu da sauransu, kana so ka mallaki wata mace, matarka ce, bazawararka ce ko budurwarka ko wata mace can daban, kana so ka yi mata mallakar da duk duniya za ta daina tunanin kowa sai kai, za ta daina tsayawa da kowa sai kai, za ta daina tunanin duk wani abu da zai ɓata ma rai. Ko kina da wani namiji, bazawarinki, mijinki ko wani namiji daban, kina so ki yi masa mallaka kwab ɗaya. Eh, ki mallake shi, ki sace masa zuciya, ya zamana duk ba zai iya minti 2 ba tare da ya yi tunaninki ba. Ko da yaushe cikin tunaninki yake. Ko da yaushe cikin tunaninki yake, ba ya da wani lokaci da zai yi wani tunani na wasu mata ko wani abubuwa, kawai tunaninki kawai shine a zuciyarsa. To wannan asiri ne wanda ƙada'an ne. Eh, zance ya ƙare in sha Allah. Yadda ake yin sa, ana samun zakaru, eh, ana samun zakaru guda 41, shekararrun zakaru lafiyayyu guda 41. Ana karanta Tauba, bara'atun minallahi rasuli ila nasi yawmal hajjil akbari. Ana karanta Tauba, suratul Tauba kenan, daga farkonta zuwa aya, zuwa sura kenan, daga farkonta zuwa ƙarshenta. Yau ana karanta ta ƙafa 444. A yanka zakarin nan guda 41, a sadaukar da su ga mutum 41. Yauwa, sai a kira sunan wanda ake so a mallaka so 41. To fa magana ta ƙare. In dai
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.